Matar shi ba, matar shi ta aihu, sai ya je sai ya ɗauko ma'aifiyar shi, ma'aifiyar matar, ya ce ta zo ta mata zaman wanka. Kusa ana haka a ƙasar Hausa. Sai ya ɗauko ma'aifiyar matar shi ta zo ta wa matar shi zaman wanka kwana 40 ta yi kulawa da ita. Irin mutanen nan ne shahararru wajen zina, ko wataƙila ita ma uwar matar shahararriya ce. To wannan baiwar Allah sai ta tashi da dare ta je ta yi wanka ko ta yi bawali ko ta yi wani abu makamancin haka. Da ta zo ta tura makewayinta sai ta ji kawai a rufe, wani abu ya yi kamar ya rufe makewayar. Ashe Allah ne zai nuna mata aya. Tana nuna makewayarta ya ji kamar a rufe. To a ɗakin ma'aifiyarta inda aka sabke ma'aifiyarta ta wadda take kula da ita, a ɗakin da ake makewaya. To tun da ma'aifiyarta ce sai ta ga ai babu laifi, bare ta je ɗakin ma'aifiyarta. Da ta je tana ya ce labule sai ta ga mijinta a samar ma'aifiyarta yana neman ma'aifiyarta. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi matar ta ce da kyal ta mai da kanta ɗakinta, da kyal ƙawawunan ta zai kasa ɗaukar ta, tana makyarkyata tana rawa. Da kyal ta koma ɗakinta. Da ta je take ta tunani, zuwa za ta yi ta ɗauki fetur ta watsa ta banka masu wuta su ƙone gaba ɗaya. A wani magana su za ta sha ta kashe kanta. Tana ta wannan tunani ta wani baiwar Allah, me ya kamata ta yi? Ta kashe kanta ko kuma ta kashe su? Haka dai tana cikin wannan jimami har dai wannan mutane sai kare aikin banzansu da mijinta da ma'aifiyarta. Ma'aifiyarta zo ta ga fuskar ta ɗore, ta ga wannan mata kawai fuska ta dirƙin, ta san ta gan su ai. Sai ta ce za ta tattare kayanta ta koma gida. Ko magana bata mata ba diyar. Tunda shi wannan miji naki kare ne, kaza kaza, mutumin banza ne, ɗan iska ne, wane ne, ni yanzu koma ma zan yi. Ka ji wa? Wai ita uwar Take wai zagin mijin.
Wacce take gaya mata.
Ke in ba karyar bace ba, me yasa kika yarda? In ke ba karya bace. Wai wannan mijin naki ai kare ne, mutumin banza ne, ɗan iska ne, ni yanzu gida zan tafi. Wallahi tallahi matar ko magana bata mata ba. Ta tattare ta tafi. Ita ma ta kwashe kayan ta biyar ta tafi.
Kuma ta kwashe.
Ta kwashe kayan daga gidan mijin, ba ta je ba gidan uwar.
Ta bi ta.
A ba ta bi ta ba. Gidan waɗansu dangin ta tafi, ta ce aure dai ba ta yi. Kuma ita ɗiyar ita ta bayyana haka kyan ga matsala. Kaga ai babu magana wanda zai ce a ke haƙuri ki je ki zauna. To wannan bala'i kenan na zina. In ki diba haka inda farjin da matarka ta mutu, farjin da matarka ta mutu, ka je ka rintse idan ka ɗauki zakarinka ka sa a cikin wannan farjin, to dan Allah wani irin dadage da wuce wannan? Eh, ai babu dadage da wuce wannan. Ka diba littafin Hayatul Hayawanatul Kubra, ka diba gani a cikin wannan littafin za ga wani babe da aka kawo dabbobi waɗanda bisa iya neman uwayensu. Masa bi kana shi?
A ban da shi.
Baka da shi?
Amma haɗin doki yana ciki ko?
Doki yana ciki. Eh. An kawo su sun kai wajen bakwai ko takwas ko tara, na manta ne, amma na gansu sun kai kamar dabba daga bakwai da zuwa takwas zuwa tara zuwa 10, wanda aka kawo su kan tsakanin dabba, kan tsakanin ƙwaro, wanda bisa iya jima'i da ma'aifansu, doki a ciki. To kaga wani ai ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah kyauta, Allah kiyaye. A gaskiya wannan kafar ta zamani tana da daga cikin in mutum bai bata ka tsantsan, wallahi tallahi iya cikin ɗakin shi a kwance, gobe alkiyama za a tado shi a cikin mazinata. Allah mana kariya, Allah raba mu da bala'i.
Sai mu shiga cikin inda muka.